إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت رسلهم أبي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. Kamar da muka fara ɗauko a jiya, ita wannan sura tana ta koma kan kistoshi na annabawa, kamar ta ɗora kan suratul Ra'di. Ita suratul Ra'di tana tabbatar da kaɗaituwan Allah da kuma cancanta a bauta masa, a wani bauta komai sai shi, da kuma abubuwan da ya tanada ga wanda suka kafirce, da kuma irin jayayyar da kafirai da hujjoji da suka yi ta nema wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa su kauda ya kauda a kawo musu da duwatsu garin Makka, walau na Qur'ana suyirat bil jibal, da kuma halaye na mutanen kirki da mutanen banza, alladhina yufuna bi ahdi Allah wa la hisab, da kuma can alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi da yufuna bi ahdi Allah. To da ta gama sai wannan sura sai ta shiga ta dora akan cewa akan maganar dai tabbacin manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ba abin da zai hana ka ce shi ba manzon Allah ba ne. Duk mai hankali dole ya tabbata ya yarda cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, saboda abubuwan da idanu suka gani da wanda hankula suka gani wanda ba sa bukatan waɗansu hujjoji fiye da haka. Kamar da muka faɗa jiya, sai ce sai Allah ke ce musu ai ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi farkon manzo ba, a'a, ai an aiko Annabi Musa ma. Ya gaya mana yadda Annabi Musa ya ta mutane sa wa'azi da jan kunne da kuma makomansu in sun ƙi. To sai ce ai wannan al'ada ce, ni al'ada ta ce aiko manzanni, dama na saba aiko manzanni. Su kuma kafirai su kuma al'ada su ce kare ta manzanni, saboda haka ba ku ne farau ba, mutanen Annabi Musa ba su ne farau ba, kuma kafirai Qurayshawa mushrikan Larabawa ba ku ne farau ba. Ja'at rusulun bayyinati faradu alayhi fi afwahihim, kamar da muka karanta jiya, da waɗansu da yawa da ya ce wanda suka zo wanda ba ku san da su ba, kurunan bai da zalika kasira, kamar yadda wannan ita ta sa'ad kuma ya gaya mana da kada ya sa Qur'ani zikir kaza samud bin nuzur kaza qawm Hud bin nuzur kaza adu fa kaifa kana azabi wa nuzur. Duk Allah yana gaya mana har Allah ya cewa sun ƙaryata manzanni, sun ƙaryata manzanni, kuma kowanne manzo ɗaya kawai suka ƙaryata, amma in suka ƙaryata manzo ɗaya to sun ƙaryata duka kenan, saboda dukan su daga Allah suke. To ya suka yi waɗannan kafirai na baya ɗin, wallazina min ba'dihim la ya qaumu Nuhin wa Ad wa Samud wallazina min ba'dihim ɗin, Ya suka kasance da suwa da manzanninsu. Duk wannan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa sanyin zuciya, saboda ya samu natsuwa, kamar yadda surar da muka karanta can baya take ce mana, wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa mau'izatun wa dhikra. Ya Rasulullahi, ina kan dawo kisoshin annabawa ne don ka samu natsuwa, don ka samu ƙarfin gwiwa, ka samu ƙarfin zuciya, ka samu natsuwa, ka samu sanyin zuciya, kada abin ya kai ka ga kunan bakin wake. Fala'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Fala'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Ko kuma fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha al-hadith asafa. Ya Rasulullahi, don ko aki imani, kai ba naka aike ba ne kawai. Wa inna ma alayka al-balaghu wa alaina al-hisab. Kai za ka isar da aika ne kawai. Saboda haka dan an ki musulunta, an ki imani, kuma shi kenan sai ka je ka jawo kanka abin da zuciyarka za ta fashe, ka yi kunan bakin wake. Wala'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kada ka yi haka, ya Rasulullahi, ka nasu, kwantar da hankalinka. Wannan abu a hannuna yake. Ni ne mai shiryarwa, ni ne kuma in na ga mutum ya bata ki dawo da shi. Saboda haka kai dai ka isar da iya abin da na dora maka. To shine kawo kisoshin yadda su kafirai suke ta karyata annabawa. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san su kafirai san cewa ba su ne farau ba. A Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ne farau na annabawa ko manzanni ba. Sannan kuma shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓangaren sa, Allah ya nuna wa cewa shi kuma ba shi ne farau wanda kafirai suka karyata shi, suka kafirce shi. Qala rusuluhum afillahi shak. Sai manzannin, kaga manzannin ba su taru lokaci guda suna wa'azi ba ne. A kowa ya yi wa'azi a zamaninsa shekara 100, 700, 500, 400, ya gaji. Wani manzon ya zo shi ma ya yi zamaninsa ya gaji. Amma sai Allah sai haɗa su gaba ɗaya, kamar manzanni sun taru a nan a high table suna magana, jama'a sun taru a can suna gaya musu, kuma suna ba su amsa. Haka Qur'ani ya zo mana da shi. To duka saboda wanda ake magana da su, su kawo hankulansu, su ga abu kamar a hoto ne, kamar talabijin ne, ga abu nan yana faruwa, ga wani na magana, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, ana muhawara. Saboda abun zai fi zama a kanka sosai in an kawo shi a wannan siga. Afillahi shak, sai manzanni suka ce, a wai wai da su ce da fi shakkin ma ta kuna na ilaihi muri. Muna cikin shakka matsanaici mai matuƙar nisa, wanda ba alamar dawowa, wanda baya rabuwa da mu. Shi ne suka ce musu, a afillahi shak, yau kuma Allah ma ana shakkan samuwarsa, ko kuma Allah ana shakkan kaɗaituwarsa, ko kuma Allah ana shakkan cewa shi ya yi sammai da ƙasai da koguna da duwatsu da dabbobi da mutane da aljani da itatuwa da duk abin da kuka gani na jin daɗin duniya duka, da rana yadda take fitowa da ta faɗi, da wata zai fito ya irga, ana irga lissafi har ya yi wata ya ƙare, wani wata ya sake tsayawa, da yadda zai kawo hadiri, ya kawo ruwa, ya fidda tsirrai. Amma yanzu wannan yana buƙatar kuma sai an kawo wata hujja cewa yana nan. A hankalinka ma ya ishe ka ya nuna maka cewa Allah na, kuma hankalinka ya isa nuna maka cewa a garin ku dai ba a yi sarakuna guda biyu ba. Dan ƙauyen kuma wanda sai an je rafi ake ɗebo ruwan da za a sha, wataƙila mota ba ta zuwa garin, amma ba a sarki a wannan ɗan ƙauyen, sarki biyu a wannan ƙauyen baka taɓa gani ba. Balle baka je manyan birane a ce ga sarki, ga sarki, ga fadan wannan sarki, ga fadan wannan sarki, baka taɓa gani ba, baka taɓa gani ba. Amma duka waɗannan abubuwa da kuka lissafa, ko dai ku yadda cewa Allah ne ya yi su, in shi ko dai ku ce sun yi kansu, ba wanda ya su, ba wanda ya su suka yi kansu, ba mai hankali da zai yadda cewa abu zai yi kansa. Idan kuma kuka yadda cewa ba su suka yi kansu ba, to wanda ya yi ya fito ya ce shi ya yi, kuma har yanzu ba a samu wani wanda ya Ya ƙalubalance shi cewa ba kai kai ba, ni ne na yi, balle a nemi alƙali ya sasanta. Tunda Allah ya cewa shi ya sammai, ya yi ƙasai, ya yi abubuwan nan, har yanzu ba a samu wani kuma wanda ya fito ya ce a ba Allah ba ne shi ne. Har yanzu duk kafircin kafirai ba san har yanzu ba samu kafirin da ya kai matsayinsa, kafircinsa ya kai har yadda zai ce shi ya sammai, shi ya ƙasai, to a nemo wani ya zo ya sasanta, ya yi hukunci, waye sama waye ƙasa, kai me ka yi, bari mu ga ɓangaren ka kaza ne, kuma ɓangaren ka kaza ka yi, saboda haka mu yi bayani mu ga waye ya kamata a ce shi ya wannan abubuwa, kowa ya kawo shaida. Har yanzu ba yi wannan. To idan mun yarda cewa shi din ne ya yi, to don me za mu bar shi mu je kuma muna bauta wani abu daban? Ai shi ne ya kamata a bauta masa. Waɗanda ake bauta wa ɗin su me suka yi? Me suka yi wanda har suka cancanci a bauta musu? Hausawa ba suna cewa laifin babba rowa, laifin yaro kiwa, laifin babba rowa ba? Eh? To ashe idan babba ya zama marowaci ba za a girmama shi ba. Ko? Haka ne? Idan babba ya zama marowaci ne, to girmansa zai faɗi. Wanda shi ne ya ƙirƙiri sammai da ƙasai, ba ya gani a wajen wani ne ya ƙofa ba, shi ya ƙirƙiri kayansa, ba san kulle ya gani a wajen wani shi ma ya kwaikwaya ba. Yad'ukum, yana kiran ku, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Yana zuwa ku zuwa ga alheri, yana kiran ku zuwa ga alheri. Liyaghfira lakum, yana kiran ku ne saboda wani alheri da ya tanadar muku wanda yake so ku samu wannan alheri, yake so ya ba ku, amma sai ya ba. Waye kuma ya zama ba mai biyayya ba, shi kuma a don ƙofar da shi, a tisga shi a cikin mutane. Saboda ga dole sai an gwada a ga nagari, a ga kuma saɓanin na nagari. Na tabbata ko yaranka ne guda biyu, yaro ɗaya mai matuƙar biyayya, bai da motsi sai motsinka, bai da magana sai maganarka, bai da aiki sai aikinka, bai da ra'ayi sai ra'ayinka. In ka ce yi, ya in ka ce masa ya yi sau ɗaya, to baya buƙatar ka ƙara ce masa ya yi, ko shekara nawa za a yi, ya san cewa abu ba ka so. In ka ce masa bari, ko shekara nawa za a yi, wani abu ya wuce, ba zai ƙara, bai taɓa yi ba, ya san cewa abu ba ka yi, ba ka so. Sai ɗaya yaron kuma kana fama da shi, shine guje-guje, shine yawace-yawace, shine ɗauki kayan wancan, shine tsokani wancan, shine bugi wancan, shine a kawo shi gidajen da bai kamata ba. Ko a ce a kawai kana ofis ko kana kasuwa a buga maka a ce gashi ana kiran ka police station zuwa yi mai wani. To don Allah, da wannan yaro na biyu da wancan yaro na farko, wani yaro ne zai shiga zuciyarka? Wani yaro ne in ka samu abu kana so ka yi alheri, wanne ne kake tunani za ka kyautata masa? Eh? Na farko, abu ne a fili. To saboda haka Allah ya ce yad'ukum liyaghfira lakum, yana kiran ku zuwa ga wani babban alheri. Babban alherin nan shine zai gafarta muku kurakuran ku gabaki ɗaya, min zunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma. Sannan kuma zai ba ku jinkiri a doron ƙasa, ku yi rayuwa mai daɗi, mai kyau, ta kwanciyar hankali, mai daraja da mutunci. Kamar da muka jiya cewa Allah ba yana buƙatar ya azabtar da mutane. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum kana Allahu shakiran alima. Shi Allah baya buƙatar yayi wani azaba, bai da riba a cikin yi wani azaba, bai da riba, saboda ba wanda ya kai shi son mu, Ba wanda ya kai shi son. Saboda haka yana kiran mu, yana kiran yaghfira lakum min dhunubikum, yana kiran ku don ya gafarta muku zunubanku. Wato bambanci ita shari'ar Allah da shari'ar bature. Ita shari'ar bature, shari'ar Allah, Allah yana kawo hukunci ne, shi baya so ya hukunta bawa, baya so bawa ya fada cikin haɗarin da za su yi fada, balle a sa masa abubuwa, balle a kai shi prison, balle a yanke masa hukunci ko wani iri ne, balle ya kai hukuncin kisa. Shi Allah ba haka yake so ba. A liyaghfira lakum min dhunubikum, shi alheri yake so muku. Amma ita dokar ɗan adam ita ana shirya ta ne, abin da yake kiran dokar laifi ne ke kiran doka, amma kuma a cikin wannan dokar za a fito da hanyoyi na samun kuɗi. Wannan hukuncin da za a yi wa bawa ne, za a fito da wasu hanyoyi kuma da wani samun kuɗi, sai zama income na gwamnati. Sai ga dace ma'aikata ga ta ma'aikata na yi ta don ta hana laifi, amma kuma sai a ce wai su riƙe kansu. An ce su hana laifi, ba fa an ce ne su lura da kasuwanni suna karɓar haraji ba. A ma'aikata ce aka yi ta ce don ta hana laifi, amma kuma sai aka ce wata riƙe kanta. To masu laifi ne za su riƙe ta. Yadda masu laifi ne ake su riƙe wannan ma'aikatan, su za su ga kuna sponsorin ɗinta. A yanzu misali kana tafiya a mota, cikin ma'aikatan tsaro masu ɗamara wani sai da kai ya ce maka ina takardun mota, ina lasin, ina kaza kaza, ina inshora, ina waye, ina waye, duka kawo. To in ka sa kunne ka da kyau za ka ji tsaki ya fito. In yana tsaki ciki ciki, to tsaki zai fito fili ana ji. Wai ba haka yi so ba. Ba haka yi so ba. Shi so yake kama ka da laifi. Amma shari'a musulunci ba haka ba ne. Shari'a musulunci ba ta bin mutane da je tana neman wajen da ake laifi don a kama mutane. Ba ta bin mutum cikin gidansa ta ga me yake yi don a je a masa hukunci. Sai abin da mutum ya fito ya fili a gaban jama'a, to da shi ne ake masa hukunci. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Umirna an nahkuma bi zawahir wallahu yatawalla sarair." Saboda haka Allah baya so shi ya tona wa bayinsa asiri. Saboda haka idan kai laifi tsakanin kai da Allah, kai da kai da kai sai shi, akwai laifukan da aka yi da kai sai shi ba wanda ya sani. To sai ya kira ka ya ce maka, ka ga wannan laifi, ka tuna ka mun kaza, ka mun kaza, ka mun kaza, rana kaza, rana kaza, ba wanda yake ji, daga kai sai shi. To ka tuna ka mun kaza rana kaza, ka tuna ka mun kaza rana kaza, ka tuna ka yi ko kai ba? Allah, na yi, na yi. To shi kenan, tun da ba wanda ya sani ni da kai ne, to shi kenan a bata kawai. A baka za cikin gashi. To shine liyaghfira lakum min dhunubikum. Yana kiran ku zuwa ga wani alheri wanda abun ku zai amfana. Wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma. Kuma ya jinkirta muku, ba zai saukar muku da azaba yadda aka azabtar da waɗansu, tunda kun ji labarin wanda aka halaka ko waɗanne da irin azabar da aka saukar musu da ita, da su, da ita ta halaka su. To idan kuka yi haka, to abin da ya samu Nuhan wa Samudan wallazina min ba'dihim duka ba zai same ku. Za ku riga kun kaucewa faɗawa wannan tarko. Wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma. Qalu in antum illa basharun misluna. Turiduna an, suka ce, ai mu abin da ke ɗaure mana kai, ba wai akwai Allah, domin ji akwai Allah. To amma Allah yana da mala'iku ya rasa wanda zai aiko sai ku.
Idan sifa ce, in ba a zo ga haka ba, hannayenka guda biyu, idanunka guda biyu, kunnuwanka guda biyu, sawayenka guda biyu, bakinka guda ɗaya, ramukan hancinka guda biyu, tsawon ko ya zama ɗaya ko ma ya fika, gaɓoɓin mu wata ma ya fika girma. To ta wata hanya? وقالوا النبي إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أن لا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه. Shi ɗan adam haka yake. Don me ga ni ko za ta sai wani da me ya fi ni? In antum illa basharun mithluna. To ai ba bambanci tsakanin mu da ku. Me zai nuna bambanci tsakanin mu da ku har da Allah zai aiko? Mu bai aiko mu ba. Me yasa bai aiko wani da wani da wani da wani ba? Kamar yadda can yake faɗa cikin suratul Zukhruf, ibn al-Qayyim azim, da aka aiko manyan mutane wanda aka san su, manyan mutane sanannu kamar wani da wani, wani aka ce kamar wani ba, to wannan ai ya cancanta. Mutum ne babban sarki mai dukiya mai arziki, kuma kowa ya gan shi ya ga karisma, ya ga cikakken mutum. Wannan shi ne kamata ce ya shugabanci mutane. In antum illa basharun misluna, ba mu fi ku da komai ba, ba wani bambanci tsakanin mu da ku. Allah ya rasa wanda zai aiko sai mutane ɗan adam irin ku, irin mu. To, shi ɗan adam, wato Allah ya bambanta ya sauran halitta. Ya bambanta da sauran halitta, sai zama shi ne zai karɓar saƙon Allah. To amma su kafirai ba su riski wannan hikima ta Allah da ya rakaba ɗan adam ya yi shi ba. Sai suke wannan jayayya saboda ya alamu da zahirin min alhayati dunya wa ma al-akhirati bil. In antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una. Ba ku da bambanci da mu, ba ku da wata manufa da ya wuce kawai kuna so ne ku tsare mu daga abin da muka samu iyayen suke aikata. Wato shi ɗan adam Allah ya yi shi kamar da kullum muke ji a bakin shehi cewa ya rakaba shi ne daga abu guda biyu, halittu guda biyu, jinsi guda biyu na halitta Allah ya rakaba ya ɗan adam. Saboda an kawo shi duniya ne don ya zama halifar Allah a bayan ƙasa. To, idan ya zama kamar yadda kuma kafirai suke kuma a gani wata sifa ta ɗan adam ba, to sai fa dai ya zo ya isar da saƙon nan ya koma don kuma zai haihu. Saboda haka sunna ta hayayyafa da auratayya kenan a doron ƙasa da ci gaba da raya ƙasar ba zai yiwu ba. To shi yasa kamar yadda yake cewa ma sami rasulun illa bi lisani qaumihi, wato na aika man kowane man taɓa aika wani manzo ba sai da harshen mutanensa. To yanzu gashi ba da larabci aka sauke da Qur'ani ba, amma gashi muna fassara shi da Hausa saboda mu fahimta kuma mu yi aiki da shi. To dan uwan ka ba ka saurare shi ba, sai wani wanda sai an zo an yi tarjama. Yaushe sako zai isa? Sako ba zai isa ba. Amma ga nan wanka yana magana da kai gaba da gaba, yana maka bayani da yaren ka yadda zaka fahimta, zai baka misali da al'adunku da misalsalanku yadda zaka fahimce shi, amma ka cika bai fahimta ba. To sai zama kamar da kullum shi ke gaya mana, ya ce shi ɗan adam wato mala'ika ne da dabba aka haɗa kai ɗan adam. Daga ƙirjinsa ya sama mala'ika ne, daga cikinsa ya ƙasa dabba ne. Shi wannan cikinsa ya ƙasa ɗin shi ne wannan rayuwar da za a yi ta duniya. Shi ne zai taimaka wa rayuwar duniya. Ta nan ne za a ci abinci, ta nan ne za a yi barbara, a ci abinci a samu lafiya da za a bauta wa Allah. Ta nan ne za a yi barbara a samu Wanzuwan ‘yan adam. Shi kuma daga ƙirji sama, to shi ne shi kuma mala'ika ɗan adam. To abin da ya sa ɗan adam yake zama, wato ya kai matsayin da har zai fi mala'ika, saboda abin da Hausawa suke cewa, ci da kai ba ƙoƙari ba ne. Saboda haka idan muka kawo cewa mala'ika baya ci, baya sha, baya bacci, baya aure, baya hutu, ko da yaushe dai kawai yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Innal ladzina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadatihi wa yusabbihuna wa lahum yasjudun. Ko da yaushe kawai yadda numfashi yake a wajen ɗan adam, to haka ibada take a wajen mala'ika. Amma shi mala'ika, wato yadda ka san na'ura ce aka saita ta akan wani abu, na'ura ce aka saita ta, aka ce gashi, aka saita ta da kwamfuta da komai, gashi aka shayar da ita ga abin da ake so ki yi, muna so ki fitar mana da abu kaza, faɗinsa kaza, tsawonsa kaza, tudunsa kaza, nauyinsa kaza. Ita gama kwamfuta ta gama sa maka yadda kake so abu ya zama, sai ce yes, ya yi, okay, sai a ce to sai ka yi, sai ka danna kofi nawa kake so, sai ka sa mata. Ba shi muna so kuna producing irin waɗannan abubuwan, wannan nau'in abubuwan guda 1000. To na'urar ita fara ba ta tsaya ba, haka ƙare sai ta zo da dubun nan. To aikin ta ne? Eh, ba aikin ta ba ne. Saboda shi mala'ika ibadarsa bai da wani ƙoƙari a cikin nashi, a riga an sai tashi, ko yana so ya sami Allah bai sai sami Allah. Kai kuma ɗan adam, Allah ya sa maka sifa da ɗabi'a ta sabo, kuma Allah ya sa maka sifa da ko ya aiko maka manzanni da sako cewa abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, a kiyaye, a kiyaye. To kuma a duniya ake, tunda a duniya ake, to wannan sifa ta dabban nan ita ce tafi rinjaye, saboda mai a gidansu ake. Kamar yadda muke ganin yan bol suke yi, in an je bol ƙasar da za a je bol ƙasar su, to za ka suna da ƙarfin gwiwa saboda suna da supporters a garin su ne, za su sami ƙarfin gwiwan da za su yi nasara akan abokan karawansu fiye da a ce sun je bakunta ne. To saboda haka nan garin duniyar nan a garin dabbobi ake. Saboda haka wannan sifa ta dabban nan daga ciki ya ƙasar nan, to ba a garin su ake, ita ce mai gida. Saboda haka ita ce tafi rinjaya, ita take ja, ita take ja ko da yaushe take ja. To ita sifa ta mala'ika ita kuma tana nan a cikin ɗan adam, amma tana jiran saƙo, ba ta juya kanta da kanta, ba ta juya kanta da kanta, sai saƙo ya zo. In ma ya ce na kuma ne hudan kuma ta ga hudan. To saƙon nan shine zai zo daga Allah, cewa da wannan hankalin ake magana. Shi dan adam shi ne Allah ya bashi wannan network ɗin, yana duniya kuma yana da alaƙa kuma da alamun arwah, yadda zai karɓo wannan saƙon ya yi amfani da shi ko kuma ya isar da jama'a su yi amfani da shi. Saboda haka to idan ɗan adam ɗin nan ana kokowa ko da yaushe da wannan sifa ta mala'ika da wannan sifa ta dabba wanda ita a gidansu ake, a garinsu ake. To idan ɗan adam ɗin nan ya yi ƙoƙari ya danne wannan sifa ta dabba, wannan sifa ta mala'ika ta rinjaya, to shine ya cancanci a yabe shi, shine ya cancanci a bashi award ko a bashi reward ko a bashi sakamako mai kyau ko a bashi tukunci ko a jinjina masa ko a girmama shi ko a bashi matsayi, saboda ya yi ƙoƙari. In antum illa basharun mislukum, ku ɗin nan ba ku da bambanci da mu, mutane ne kamar mu. Turiduna an tasuduna ma kana ya'budu aba'una, mun gane manufar ku, Duk wani abu da za ku faɗa ba za mu yarda da ku ba. Mun san manufar ku, an tasudduna amma kana ya abudu ba. Kuna so ne ku raba mu da abun da muka gada iyaye da kakanni. Me kenan? Wato kuna so ne ku mana mamaya, ku share mu a doron ƙasa, a manta da mu, a manta da tarihin mu. Shi yasa za ku fito da wani abu sabo don a manta da mu. To mu ba za mu yarda ba. Amma kana ya abudu ba, abun da muka gada iyaye kakanni. Wato kamar sai kama da suratul Yusuf da Annabi Yusuf yake gaya waɗanda ya tarar da su a prison, wanda ke musu wa'azi, yake cewa, ya sahibai sijni أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار، ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله أمر أن تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Ya sahibai sijni amma kuma ya can da kita inni wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadlillahi alaina wa ala nas. Annabi Yusuf yana cewa wannan da kuke, wannan addinin da yake gaya muku muku wa'azi ɗin nan, na fa gada ne, in ji Annabi Yusuf. Na gada ne iyaye da kakanni akan wannan hanya muke madaidaici, kayan gado na ne, kuma abu ne na alheri wanda ya cancanci a yi alfahari da shi. Saboda haka ko da yaushe kayan gado abun alfahari ne, amma idan ba mai kyau ba ne to abun alfahari ba ne. In mai kyau ne sai a yi alfahari da shi, a riko da shi. Saboda kafirai da aka musu wa'azi, aka musu wa'azi, aka musu wa'azi, suka ki wa'azantuwa, aka musu hujjoji, hujjoji suka ƙare, ba su da abin da za su ce, sai suka ce, da hujja ta ƙare sai suka ce, to mun gada ne. Wai mun gada ne, kayan gado. Saboda haka yanzu ba magana neman hujja ake ba. Wannan kayan gado ne, shine alamar mu, shine yake nuna mu muna nan, yake nuna cewa muna da tarihi, muna da asali. Saboda haka ba za mu bari ba, muka bari mu bar asalin mu. Saboda haka alfahari da iyaye da kakanni abu ne mai kyau, inda iyaye suna kan aiki ne na alheri mai kyau. Tunda kafirai ma suna alfahari da wannan. To ga Annabi Yusuf yana alfahari da iyayensa cewa wattaba'tu millata aba'iya Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. To saboda haka duk al'ummar da ta yi watsi da tarihinta, kullum kawai sai tafe tafe take, tsalle tsalle take, kame kame take, to bata san me take ba, san kuma za ta kuma taɓa ci gaba. Saboda haka dole ne al'umma ta zama da Allah ke cewa, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce ya halicce mu jama'u daban-daban, ƙabilu daban-daban, yare daban-daban, al'adu daban-daban, saboda mu haɗu mu yi mu amfani junanmu. To amma sai mutane sai su watsar, kowa yana so ya yi abin da zai burge, kowa yana so ya yi abu da za a ce shi bature ne ya ci gaba, yana tafiya tare da duniya, duniya ba ta dawo shi. Ba za ka, wato, ko da yaushe ina bisa zan cewa al-hikmatu dalatul mu'min. Ita hikima ko da yaushe, wato, kayan mumini da ya bace. Aina ma wajadaha akhazaha ko kuma haqqu ko haqqu biha. Duk abin da ka gani mai kyau ya burge kai, baka sha'awa, aka yi hikima aka yi shi ya ba da sha'awa, Allah Annabi sa sai ce wannan kayan ka ne daga gidanka aka ɗauko, ka ɗauka ka maida. To amma sai zama mu yanzu rayuwar ba haka ba. Kuma abin da ya mana illa matuƙar gaske. Hatta kai ga a ce an zo an share ma wai karatun tarihi a syllabus.
Syllabus yara yan makaranta an ba share karatu share. To da wani tunani aka yi wannan? Malamai da suka yi a duk jahilcin jahili da ya san tarihi ba wasa. To shi ko da yaushe idan son zuciya ya shiga abu, to aikin malami da na jahili ba su da bambanci. In dai son zuciya ya shigo, to aikin malami da na jahili ba su da bambanci, aikin iri ne za a yi. To saboda haka yanzu abun ya zo cewa a raba kowace al'umma da abin ta gada, kawai a kama Turawa, duk abin da suka kawo shi ne ci gaba, a rufe ido a bi su sau da kafa. Komai lalacewa da suka kawo sunan shi wayewa. To wannan babban kuskure. Abubuwa da ake fama da su na zamani, da ana jin labarin irin ana cewa fim fim na tsaraici, da a kasa ake siyowa, sai an je Turai ma ake siyowa, in ka zo ma a kwastama za su ƙwace, an yi akwai waye waye da sauransu, ana ɓoyewa, ana abun nan. Ga shi yanzu a hannun kowane yaro, a hannun kowace yarinya. Duniya ta gurɓace. Kuma an yarda cewa wannan wayewa ne. Kuma za a fito ana fitsara a duniya, ana nunawa wanda ya magana shine mai laifi. Abubuwan duka mun san su ana, ba wanda bai sani. Saboda haka in muka ce ana tsokanan Allah, an tsokani Allah, ya jarrabe mu da jarabawoyi da halaye da muke ciki duka, ba za ka karyata ba. Ka san Allah ma don mai yawan haƙuri ne, da kaji da ka kai ka samu da ke faruwa. Saboda haka ko da yaushe ka zama in tura suka kawo maka abu, ka karɓe shi, ka duba, ka yi nazari, ka ga meye mai kyau a ciki, ka ɗauka. Ka ɗauko da naka tsoho sai ka haɗa, sai kai kuma sai ka fito da sabon model. Ba kullum kana tsalle sai ka kawo turawa ba. Mutane da sun shekara 200 suna tafiya, kai rana ɗaya ka ce za ka yi jumping ma za ka je inda su. Ka yaudari kanka. To, unfortunately, wannan abu ya mana illa har a addinance. Wannan abu wallahi yana mu ci gaba sosai, sosai da gaske. Ku yi nazari da yawa, don yanzu ba lokacin tattauna wannan abun ba, zai ci wani lokaci. Da abun ya mana illa har a addini. Cewa a mai da duniya gaba ki ɗaya ta zama gari ɗaya. Shi ɗan boko duk abin da ya gani a wajen bature kawai daidai ne, mai kyau ne, shine ci gaba, shine waye. Sai aka samu waɗansu kuma wanda su ma suka yaudari kansu, su kuma duk abin da suka gani a wajen balarabe to shine mai kyau, shine wayewa, shine addini, shine sunna. An manta cewa larabawan nan su ne ba suka kori Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka. Kuma duk yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi har ya gama yaƙe yaƙen sa da larabawa yayi ba da Hausa da Fulani ba, ba da Bare ba. To don me kawai dan da kaga mutum jar fata ce ba balarabe ne kawai shikenan ido ka rufe, kawai ai wannan su ne masu addini na gaske, shikenan duk abin da ka gada na malamanmu na bayan da suka kawo mana addini da su shaudan da suka jaddada addini da manya-manyan malamanmu duka ya tafi a banza. Wannan malaman sunan su tukururu, ba su iya komai ba, san komai ba, ga larabawa nan su ne suka waye, su ne suka san addini. Ka yaudari kanka. Mutanen da shekaru kaɗan baya nan kowanne ba sa sa, duk wanda yake zuwa ƙasashen su a wancan lokacin shekara 30 baya ya san ba sa sa wando, duros suke sawa, ana ganin al'aurarsu. To yanzu sun ci gaba har wandunansu ya zo ƙasan gwiwa, kai ko da wandon ka yake can ƙasa sai ka dawo wai bari ka zo ma kai ma ka haɗu da su a can ƙasan gwiwa.
Wanda yake zuwa masu ɗan shekaru 40 da suka zuwa shekara 30 baya da suka wuce, ya san mutane ba su sa wando, lokacin duros suke sa da lafiyarsu, kana ganin komai nasu ke dan duros mai guntuwa, wanda su kwana ta yi solarin bai kai ba. To sun ci gaba, wandon su ya zama ƙasa da gwiwa, sai wanka wandon ka da kamala ka da shigar ka mai kyau, ka ɗangale wando ka ja can sama, saboda wannan shine addini. Karatun ka na Warshu ka watsar, ka ɗauko wannan shine na Larabawa, wannan namu na kakari ne. Aka yi ce saukan karatu a wata makaranta a Kano, sai aka ce yara ɗalibai za su yi karatu. Aka kira yara guda uku. Na farko da yaro ya yi karatu, ya yi karatu, ya yi karatu, sai shi mai gabatarwa ya ce, "Ka, masha Allah, masha Allah, barakallahu fik, barakallahu fik. Wannan yaron ya mana karatu ne da kira'an Hafs an Nafi, an Asim, Hafs an Asim." Ya je zauna. Yaro na biyu zai karatu, ya ce, ya yi, da ya gama, sai ce, "Masha Allah, masha Allah, wanda ya mana," na je ce ko ƙalun ne. Da ya gama, yaro ya je zauna, ya yabe shi. Sai na uku sai taso, ya yi karatu, ya yi karatu, yarinya ce ma mace, da ta yi karatu ta gama, ta zauna, sai ce, "Ikon Allah, Qur'ani kenan, dajin Allah. Wannan kuma kowace kira'a ce, Allah da ikon Qur'ani kenan, dajin Allah." Sai na ya ɓaci ta yi ta faɗa. Ya ce, "Qur'anin Warshu kuma shine zama ko a nan Kano? Ka san Hafsu, ka san Qalun, amma ba ka san Warshu ba. Yau ɗan gari ya zama bako."
Dole.
Bada al-Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama ba da. Kenan an zo wannan zamanin kenan. To saboda haka jama'a, kuskure ne. Kuskure ne. Al'umma ta zauna ba ta da mafuskanta, ba ta da wani tsari da ta tsara kanta za ta rayu a kai. Wallahi kuskure ne. Kuma riga yin kuskure ne tun da sassafe, ba mu san ta inda ma za a gyara. Dole mutane zama suna da tsari. Ya zama kowa ya san haƙƙin kowa. Muna da tsari da muke so mu a kai. Akwai yaren da za mu magana a kai. Akwai al'adun da za mu yi, akwai abu mai kyau, akwai abu mara kyau. Na je Indonesia. Amma abin da zai bambance maka, har na gama zama na a garin, har na dawo da garuruwan da na je, wallahi ban ga mace da gashin ta a waje ba. Da manyan birane su kamar Lagos da Abuja da ko Port Harcourt. Gara ma Abuja, garin masu dabbobi ne. Wallahi har na dawo ban ga mace da gashin ta a waje ba. Wannan shi ke nuna cewa ba su waye ba? Eh? Babu. Kuma har na je na dawo ban ga mace ta shiga dodo ba. Shiga cikakkiya mai kyau. Ba ya shiga fitsara ba, ba ya kuma shiga da za a ɓata suna addini. A kawo al'adar waɗansu a ce dole dole addini ne sai an sa shi. Mu me sa mu ce kowa dole sai an sa babbar riga ba? Amma akwai manya-manyan malaman nasu na Laraba, daga cikinsu akwai Sheikh Alawi Al-Maliki, ya ce in kana neman riga, cikakkiyar riga ta musulunci, to ita ce rigar 'yan Najeriya.
Allahu akbar.
To mun ce dole wani sai sa babbar riga? Mun je masallatansu, mun je makarantunsu. Akwai makarantu na Ahlus Sunna, wanda sauran ma dai na Ahlus Sunna ne, ma'ana masu da'awan Ahlus Sunna, masu da'awan sunna. Amma ban ga wani bambanci ba, ban ga wanda da dalallen wando ba, ban ga wata da shigan dodo ba. Kuma ba mu ji a wajen wani yayi zagi ko ya Wata jama'a ya zage ta, wallahi ba ka isa ba, wallahi prison za ka. Kawai abin da zai bambanta maka su da su kawai, waɗannan in an yi sallah ana addu'a a masallacin su, wannan kuma ya yi sallah ba addu'a. Shine kawai za ka gane bambanci, inda ba ɗan gari ne gaba. Ba zagin kowa, ba cin mutuncin kowa, ba balle kai ga kafin kowa. Kuma doka ce ta ƙasa ta ajiye. To dole ne ita gwamnati ta sani cewa haƙƙinta ne a zauna lafiya, a kare mutuncin jama'a, a kare jinin jama'a, a kare dukiyar jama'a. To wannan yana daga ciki, dole ne a kare al'adun jama'a wanda za su kiyaye su, musamman inda ba saba da addini. To saboda haka su wannan kafirai suna ɗauka cewa idan ka zo mana abu sabo kenan kana so kana nuna mana cewa iyayen mu su abin da suke, wato a fakaice kana zagin iyayen mu ne kenan. To don haka suna an ba ka ne abu ba mu kenan, wato iyayen wawaye ne ko iyayen mahaukata ne. Kowane mutum da ka ce masa wawa, da ka ce ubansa wawa, ko ka ce masa mahaukaci, ko ka ce ubansa mahaukaci, kai ma ka san faɗan ba iri ne ba. Wani ma zai gaya maka mahaukaci cikin wasa, amma wani zai ce ka baban ka mahaukaci cikin wasa? Eh, ko wani zai ce ka wawa, zai ce ka wawa cikin wasa, amma zai ce ka baban ka wawa cikin wasa? Eh? To saboda haka kuna so ne ku ɓata mana, kuna neman tsokana ne, kuna so ku nuna mana cewa iyayenku ba san abin da suke yi, wawaye ne, mahaukata ne, jahilai ne. Kuma ku raba mu da al'adunsu, a mantar da mu, a share mu, ku mana mamaya, kada ma tarihi tuna da mu. Amma kana ya gwada ba mu. Fa'tuna bi sultanin mubin. Wani abu mun gada ne, saboda haka kawo mana hujja mai ƙarfi bayyananniya wanda ba ta buƙatar fassara, ba ta buƙatar tawili. Ku kawo in dai kuna so mu tabbatar da abin da kuka faɗa jiran alheri, ko kawo mana, ko ba kun zo mana mamaya ba ne, ba kuma kuna so ku raba mu da abin da muka gada iyaye da kakanni ba ne, ba kuma kuna so ku shafe mu daga tarihi ba ne.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلنا ولكن قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Sai manzanni suka ce ƙwarai kuwa, ba ku yi ƙarya ba, lallai mu ‘yan adam ne kamar ku, ba mu fi ku yawan sawaye ba, ba mu fi ku yawan idan duna ba, ba mu fi ku yawan hannaye ko kunnuwa ba. Ba shakka kun yi gaskiya, amma kuma Allah bai yi mutane daidai ba. Shi ɗan adam da Allah yake cewa walaqad karramna bani adama, Allah ya girmama ɗan adam, ya zama shine khalifan Allah bayan ƙasa, shine sarki, shine mai rulin duniya. Sai zama wa cikin girmama da Allah ya wa ɗan adam. Shekaran jiya ka kuma ta muke magana nan akan rayuwar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Radiyallahu ta'ala.
Muke rayuwar shi ta fi rayuwar miliyoyin mutane. Ta fi rayuwar nan gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? Saboda rayuwar shi tana amfana miliyoyin mutane. Mu kuma rayuwar mu tana amfana mu ne watakila ko kuma waɗansu na kusa da mu. Lallai yan adam kamar yadda kuma daidai ne, amma kuma Kowane mutum daidai yake da kowane mutum. A rashin tunani. Yanzu ka ga mutum cike da motar 'yan sanda suna raka shi, shi kaɗai, ka ce daidai yake da mutane? Yanzu a ga mutum mota guda ta sojoji tana bin sa, ka ce daidai yake da kowa? Eh? Daidai yake da kowa, to kuma yake ba kowa mana. Ai ka san an san rayuwar shi ta fi ta mutum ɗaya ne. Rayuwar shi ta mutane, ta al'umma ce, ta jama'a ce da yawa. Saboda ka don a kare jama'an nan, dole shi ma ba shi kariya. To balle ka ga mutum da motoci biyu, uku ko 10 ma, sojoji da polis da kowa ana muzurai da bindigogi. Ka ce wannan mutum daidai yake da sauran mutane? Kana da hankali kuwa? A ko da hankalin da yake son zuciya ya shigo. Suka ce mun yadda, bai ƙarya ba, lalle mutum duk mutum ne, amma mutane Allah bai yi su ɗaya ba. To shi sa shi ɗan adam ya zama, wato Allah ya bambanta cikin sauran halitta. Yanzu misali, ba za ka ga sa, ka je tike ka ga sa wanda ya gama cika ya ƙoshi, ko kuma shanu ne wanda suka samu kiwo da kula yadda ya kamata, suka cika suna ba kowa sha'awa. Don akwai shanu da ba ke cewa in sun ƙoshi ba sa iya tashi saboda nauyin jikinsu. To alhamdulillah, ana nuna mana lokaci. Alhamdulillah, Allah ya ji kanmu.
Amin.
Allah ya ji kanmu, Allah ya da malaman da
Amin.
Allah ya ji kanmu sai maza da mata da da mutu. Allah ya su mu Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Allah ya biya masa bukatun, Allah ya faranta masa duniya da lahira.
Amin.
Allah ya faranta masa cikin ƴaƴansa da iyalansa da masoyansa da almajiransa da muridansa.
Amin.
Jama'ansa baki ɗaya. Allah sa rayuwar mu ta amfani mu duniya da lahira.
Amin.
Ƙara masa lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali zuwa ƙasan mu. Allah gyara mana halayen mu, Allah gyara mana halayen mu. Allah gyara mana halayen mu. Allah ka zauna ƙasar mu lafiya. Allah ka yaye mana tsadar rayuwa da tsadan abinci da tsadan kuɗi da matsala da tashe-tashen hankula da kashe-kashe da musibu. Allah duka yaye mana cututtuka. Allah ka yaye mana, Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka biya mana bukatun manya-manya da ƙanana da na nesa da na kusa da wanda suna da wanda suka mance. Allah duka san bukatun mu. Allah ka da komai ba abin da aka yi da komai. Allah mu buƙata ne, Allah ka ba mu komai. Allah ka zauna ƙasar mu lafiya. Wannan azumi muke ciki, Allah sa mu gama shi lafiya, Allah ya sa mu, Allah ya gafarta zunuban mu, Allah ka ayyukan mu da ibadun mu gaba ki ɗaya. Allah ya sa mu cikin bayan sa yantattu a ƙarshen wannan wata. Fatiha sa fatiha.
فاتحة صلاة الفاتح.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الفاتح.
لا إله إلا الله محمد. لا إله إلا الله.